Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Mansura Isa, fitacce tsohuwar jarumar Kannywood wanda ta kwashi lambobin yabo da dama a lokacinta, wanda a yanzu take taka muhimmiyar rawa wajen taimakon gajiyayyu da marasa ƙarfi da kuma marayu. To sai gashi yau muke cibis da wata bidiyo da jarumar ta wallafa a shafinta na IG mai ban takaici da ban tausayi, inda take taimakon wasu gajiyayyu da marasa ƙarfi, wanda kuma take kirari da gwamnati ya kamata ta san da zaman wa'annan mutanen domin ta tallafa musu. Kasance da mu a ƙarshen labarin dan gane wa idon ku, domin Hausa suna cewa gani ya kori ji. Ga bidiyon nan kamar haka.
Ka ce kai ɗan jihar Bauchi ne. To ina so, a wani gari kake a Bauchi? Eh? Gwalalo a Bauchi. To ina son in yi amfani da wannan dama in roƙi gwamnan Bauchi da ya yi wa Allah ya dubi wannan bawa Allah. Ban iya nuna fuskar shi ba, amma yanzu zan nuna fuskar shi domin taimako muke nemo masa. Gwamnan Bauchi, na san shi da ƙoƙari, na san shi da taimakawa mutanen shi. Ina son yi amfani da wannan dama in roƙi gwamnan Bauchi da ya taimaka, ya yi wa Allah, ya taimaka wa wannan bawan Allah. Ga shi dai bawan ka dai, nan garin ka kai. Yana ga inda yake, ga yanayin da yake, ga gidan da yake zaune da shi da iyalansa, ga 'ya'yansa wanda su matan ma bana son ɗauki fuskar su, ga yanayin kwanciya, tabarma ƙwaya ɗaya ne, ga cikin inda suke kwanciya. Don Allah da Annabi muna son mu yi amfani da wannan dama mu roƙi gwamnan Bauchi ya taimaka wa mutanen nan. Na tabbatar cewa abin da za su ci, na tabbatar cewa abin da za su ci suka zo nema har a garin Kano. Kuma ina fatan in Allah ya yarda da yardar Ubangiji gwamna zai iyakacin ƙoƙarin shi ya ga ya taimaka muku da abin da ya sawwaka. Kuma in Allah ya yarda za mu yi tagging ɗin shi, za mu yi tagging page ɗin shi, za mu nuna masa ga 'yan garin shi suna na halin da suke ciki, a tallafa musu, domin neman na ci ne ba haramun ba ne ba, hijira ne. In mutum ya ga waje bai masa ba ya hijira ya sake zuwa wani waje ko zai samu sauyin yanayi. To don haka muna fatan za ku samu taimako na gaggawa inda za a taimaka muku, kai a baka sana'a, ita ma a samu mata abin da za ta iya, duk da cewa mu mun ɗan zo da wasu ɗan abubuwa da bai kai ya kawo ba, da za ku dinga ɗan maleji kafin dai mu sake juyowa gare ku da yardar Ubangiji. Yauwa, insha Allah. So ta kawo mana case ɗin halin da kuke ciki na cewa gashi ba ki da aiki, ba ki da sana'a, ga yara halin da suke ciki, kuma ga irin abin da ake yi wa yaran don yunwa da rashin samun abin da za a ci. Sai muka ce to na yi masa alƙawarin cewa zan kawo muku ziyara in tabbatar wa idona. To amma Allah bai yi ba. Ina ta son in zo, ina ta sa rai zan zo, zan zo, zan zo, to Allah bai yi ba sai yanzu muka samu ce to ga sallah ya kusa, bai kamata a ce an bar ku haka nan ba ku samu abin jin daɗi da kuma za ku yi hidiman sallah ba. Amma kuma na zo ban ji daɗi ba, domin sallah ya kusa, kuma yanayin da na gan ku, na tabbata yaran ma ko kayan da za su sa na sallah ma babu.
Wallahi ba mu da shi.
Wallahi abin na ji ba daɗi. Dan da na sa, amma duk da hakan ba za mu rasa wanda za mu posta a social media ba, za mu rasa mutanen da za su iya taimakawa domin su ba da kayan sallah wa yaran su samu su yi sallah ba. Da ke ma da kanki a samu a baki, shi ma mai gidan shi ma a samu a bashi da sauransu, insha Allahu. Ubangiji Allah ya fidda ku a cikin halin da kuke, Allah ya kawo masu taimaka muku, masu ɗauka muku ɗauki na gaggawa. Don an ce mu gidan da ma wani ne yake gini ya ajiye bai ƙarasa ba kuke ciki. To kun gani, to kun ga kuwa in ya dawo.
Yara ne ƙananu. Shi ne sai aka ba mu aro.
Aka ba ku aro, aka ce ku je ku zauna. To kun ga kuwa suna so buƙatar gidansu a kowane yaushe za su iya tashin ku.
Za su iya tayin kuma suka tayin ba mu da inda za mu zauna.
To kin gani.
Shi ma kansa mahaifinmu ba wani ƙarfi ne da shi ba.
To.
Shi ma girma ya kama shi, ga 'ya'yansa shi ma a gabansa, ɗakinsa ƙwaya ɗaya ne yake da shi a gidansa, sai ɗan ƙarami.
Me kuke so a kawo muku? Me kuke so? Ke me kike so?
Kai ma haka ko?
Eh?
Kar ka tafi yawo gobe.
Me kike so?
Muku alewa. In ka tafi ba zan baka ba.
Eh?
Kai ma in ka tafi yawo ba zan baka alewa.
Da waina? Kina son waina? To ke fa? Me kike so? Indomie? Eh? Kina son Indomie? Kai ma kana son Indomie? In kawo maka Indomie? Ke ma da Indomie? To in Allah ya yarda gobe zan kawo, amma kar ku fita, kun ji? In kuna son kawo muku Indomie har da kwai, kuna son kawo muku har da kwai?
To zan kawo muku Indomi da kwai gobe, kun ji? Kar ku fita, kin ji? Kin ga kuɗi na baki ko ki dinga kashe kuɗin ki kaɗan kaɗan, kin ji? Kin ji? To, kin min alƙawari? Kin min alƙawari ba za ki je ko ina ba? To kuma kake aka da wani ya baki ₦50 ko ₦100 ko kin ga yanzu ke ma kin zama mai kuɗin kanki ko? Kina da kuɗin ki yanzu ko? Yauwa, ku zo na a gida, kin ji?
Sana'a da wannan kuɗin.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin